Aisha Buhari ta tafi ganin likita ne a Dubai, ba rashin tsaro ne ya kore ta ba, inji hadimanta. Kabiru Dodo, hadimin Aisha Buhari, ya bayyana alhinin dalilin da ya sa ta tafi Dubai, haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Hadimin uwar gidan shugaban ƙasar ya ce ta tafi ganin likitanta ne kuma da zarar sun gama duban za ta dawo. Dodo ya yi kira ga al'umma su yi watsi da jita-jitar da aka yaɗawa na cewa ta bar Najeriya ne saboda rashin tsaro a ƙasar. Hadimin Aisha Buhari, uwar gidan shugaban ƙasa, ya karyata ikirarin cewa matar shugaban ƙasar ta tafi Dubai ne saboda rashin tsaro a ƙasar. Dodo ya bayyana haka ne a wurin bikin gabatar da sabulai da tsabtace jiki ga matan da mazajensu suka rasu ƙarƙashin gidauniyar Aisha Buhari na Future Assurance a jihar Taraba ranar Lahadi. Dodo ya ce uwar gidan shugaban ƙasar ta tafi ganin likitoci ne, ba tsarewa ta yi saboda rashin tsaro ba, ta bar mijinta, yaranta da iyalanta a Najeriya. Abinda mutane ke faɗi ba gaskiya ba ne kuma bai dace a ringa kula shi ba. Ina so in faɗa wa duniya cewa na kan yi magana da ita kullum kuma za ta dawo gida da zarar likitoci sun gama duba ta a ƙasar waje. Idan za ku iya tuna, Sahara Reporters a ranar 15 ga watan Disamba ta yi ikirarin cewa uwar gidan shugaban ƙasar ta tafi haɗaɗɗiyar daular Larabawa tun Satumba saboda rashin tsaro a Aso Rock. Jaridar ta wallafa labarinta ne a intanet, ta yi ikirarin cewa uwar gidan shugaban ƙasar ta yi tafiya ne saboda harbin da aka yi a watan Yuni da ya janyo firgici.